Assalamu alaikum warahmatullahi, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. To, mun sake dawowa cikin labarai namu na Nijar. Mun gani bayan babban taro da aka yi na shugabannin ƙasa guda uku namu na AES. An ɗora Colonel Assimi Goita, an ba shi shugabancin wannan tahiya, zai zamanto na shekara guda. Tahiya a yanzu ta zama tsakaninmu da Mali da Burkina da Nijar, haka ukun nan komi da komi yanzu tare ne ake yi. Ha'in a cikin labari kun gani yanzu yaƙin da ta'addanci tare ne ake yi. Idan an yi hari a cikin Nijar, in kusa ne da Mali, sojawan Mali suna iya shiga. Haka idan an yi hari a kusan Burkina ko kuma a kusan Mali, duk sojawan da suke kusa za su haɗa kansu su shigo su sa wayannan 'yan ta'addan tsaka, su tashi da su, za a yi makaman yaƙi. Banda shi sai kuma bunƙasa ƙasa, musamman ma a cikin Nijar. Mun gani yadda hukumar mu ta Nijar take ƙoƙarin ta kama ta gyara noma. Mun gani daga Difa an fara, aka yi a Zinder da Maradi da Doso da har Agadez idan ban manta ba. Duka wurin da ya kamata a yi shifka, a yi noma, ana nan ana gyara wurin, kuma ana yin hilaye sosai wanda za a riƙa kare ruwa don a amfana da shi ko ma lokacin damuna ta huce. Wannan cikin alkawali ne na CNSP da suka yi na cewa insha Allahu za a yi ƙoƙari a Niger ya zamanto ƙasanmu Niger, shifkanmu ita ke take ci da mutanenmu, kenan nomanmu mu ci da kanmu da kanmu. Idan an yi noma kuma ba wai kawai gero ba za a noma na shinkawa ko hatsi ko masara ko dawa, a'a, za a yi har shifkan kiwaye, renon kiwaye wanda za a raka ba da su a duka jihohi daban-daban. Idan kuma akwai tsanwa, idan kuma akwai ciyawa, akwai ruwa, kenan an yi noma, dole sai an yi kiwo kenan na dabbobi shi ma don su kula. Wannan shine cikin shirye-shirye da CNSP suke na farkon kawo abinci a cikin ƙasarmu Niger, da Niger kinmu ce zata ba ɗan Niger abinci. Sai tsaron gida wanda hannaye maganan shi na cewa suna ƙoƙarin su dare da rana don su tabbatar da cewa zaman hankali da kwanciyar hankali ta zo a duka wayannan ƙasashe guda uku. Sai dai yanzu cikas da ake samu a cikin ƙasarmu Niger shine na cewa ɗan siyasa sun yi ƙabe-ƙabe, sun ƙi barin sojawa su kama su yi aiki. Musamman ma wannan parti da aka amshe mata mulki wanda sunansu PNDS Tarayya a da, yanzu kuma PNDS ta watse. Sabon sunansu ne PNDS ta watse. Me yasa muke cewa PNDS ta watse? Sun rabu ne yanzu kashi biyu wannan PNDS, wasunsu cikin Niger, wasunsu a Cote d'Ivoire, wasunsu a Faransa, wasunsu ma a Turkiya. Suna kullum kulla-kulla, suna hiddo labarin ƙarya, suna ma General Tchiani shari, wai suna cewa in ma lokacin siyasa ya ƙare, General Tchiani su ne zai ba mulki. Wannan abu ne mai haɗari da 'yan siyasan PNDS Tarayya suke hitawa suna bata ma sunan General Tchiani, wanda ya kamata shi da kanshi Tchiani ya ba da umarni ko CNSP su hito su bayyana ma da 'yan ƙasa da cewa yaya ne wai wannan maganan da 'yan tarayya suka kama suna yi. Cikin matsalan da cikas da 'yan tarayya suka kawo ma ƙasa shine da cewa tun da aka tsaida harkokin parti politique, duka parti politique namu na ƙasa sun yi haƙuri, sun zamna, sun dakata, baka majin maganan su kaman babu su. Amma sai tarayya su ne suke meeting, su ne suke haɗuwa ko a Niger ko a Cote d'Ivoire ko a wani gari daban, kuma su ne suke yanzu propaganda a ƙasa. Suna so idan tahiya ta dawo na siyasa su san yadda suka yi mulkin nan ya dawo musu. 'Yan Niger, dole mu kullum mu yi hankali mu gane shekara 12 wani ɗan Nijar ne bai wahala ba, wani ɗan Nijar ne bai ga zaluncin tarayya ba? Aiki suka kabe-kabe, in ba ɗan uwansu ba da abokaninsu ba su ba kowa. Arzikin ƙasa, man fetur da ya hito shekara 12 ɗan Nijar bai ma san me ake da shi ba. Uranium tun da suke a hannunsu ba a san ma ya ne ake da shi ba. Zinariyan Nijar har ƙarshe suka je suka kawo mana sojawan wata ƙasa daban da suke tasa mana hankali. Kenan dai kam ni ina kiran CNSP dan Allah dan Annabi, wannan abun da PNDS Tarayya suke su tada musu, su taka musu burki dan tahiyar mu ta Nijar ta kama a tahi da kyau. Sannan kuma cikin ƙarin gwiwa mun gani.
Ministrori daga Chadi suna zuwa, kuma Firaminista bayan an yi wannan babban taro ya sabka Mali, kuma cikin wa'annan kwanakin suna zuwa Libya don a ƙarfafa ƙarfin gwiwa, a kawo zaman lahiya, a kawo bunƙasa ƙasa. Kenan dai kam sojawanmu da hukumarmu suna bakin ƙoƙari nasu, sai mu 'yan ƙasa mu kama musu. Insha Allahu wannan abun da yake faruwa mu jimurce, zan mu hita daga cikin shi, kuma ƙasarmu ci gaba da arziki da zaman lahiya da adalci zai zo bi iznillahi ta'ala, tare kuma da aikinmu da kamawanmu. Wannan shine ƙarshen bidiyo namu, sai mun haɗu da ku a wani bidiyo daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.